Ɗan bakin ciki, ɗan bakin ciki wanda baya so ɗan uwansa ya ci gaba, ka same mu. A arewa, gobe ba za ka saro rabin buhu, wani ya saro buhu bakwai. Da a daina ciniki, ni na yi gobe ba ka yi rake ma, an karu. Jamilu Egon da ya zo arewa kafinta ma sai da ya koma Jamilu Egon, aka lalata kasuwancin aka watsi. Yanzu in ya murya sai su yi mitin ya ce kai sai da albasa ne sai da kayan miya, kowa zai karu. Wani siyo manja niyan sai da gari, kowa zai karu. Amma mu ko sana'a kake aka ga ka samu a arewa sai a yi mata ta in ta lalace a watsi. Tunkiya za ka siyo makocinka ya dinga addu'a ta mutu, ɗinki za ka yi wani ya kwana ba bacci. Mota za ka saya a danga irin ta ce ta kashe Ado, so ake kai maka da su. Yan bakin ciki, Allah ya ƙara wa Buhari lafiya. Duk inda ya sa gaba Allah ya dafa mana. Malam Bature ne fa ya ce shi ya yarda akwai Allah, amma a Najeriya yake. Aka matsa mai da tambaya, ya ce to duk duniya ba ƙasar da Allah ya bata arziki take da ƙazaman kuɗi irin Najeriya. Shi fa baturen caye shi a hasashen shi Najeriya ba za ta karye ba. Duk abin da za a yi wa Najeriya to tana nan a yanda take. An yi mutum Najeriya ta wargaje 2002 ba ta wargaje ba, aka daɗa shekara ta yi garau, a ɗebi kuɗinmu a tafi Amerika, a ɗebi kuɗinmu a tafi Ingila. Wallahi tallahi mutum ɗaya a Najeriya sai ya sace abin da mutum miliyan 100 za su ci. Mutum ɗaya tak a Ethiopia fa, a ƙasar Habasha, burodi aka ƙara wa kuɗi kwana 41 suna zanga-zanga akan ƙarin kuɗin burodi. Amma mu mutum ɗaya a ƙasar sai isa ce abin da mutum miliyan 100 za su ci. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Duk Najeriya manyanmu na nan ba sa so mu ji daɗi. Ka san dalili? Ba mu da yawa. To ai shi yasa wani bature abin shi ba mamaki, ya aka yi aka samu talaka a Najeriya, shi mamakin ma da yake kenan. Bature ne dan Spain ya buga jarida ya ce ya aka yi aka samu talaka, saboda abin ya bashi mamaki. Bai taba zuwa Najeriya ba. Wallahi da aka sauke shi a Abuja ma a guje ya fita. Da ƙyar aka riko ya sa yake zanga-zanga aiki. Ya ga jama'a a firgice, aka ce na ba sa yake nasu tara ya sa yake haka ƙasar take. Ya ga mutane a firgice a bala'i, wallahi tallahi ya ce to ya aka yi aka samu talaka. A ka san abin da zai baka mamaki? Tun Najeriya da wanda yake zaɓe da wanda baya zaɓe, tun Najeriya ba mu kai yawan 'yan sandan Indiya ba. Tun Najeriya har yanzu ba mu kai yawan 'yan sandan Indiya ba. A Indiya 'yan sanda kaɗai akwai 'yan sanda mutum miliyan 190. Mu kuma tun Najeriya mu miliyan 170. Malam gara ka saki ranka fa, in ka biya ta ni a banza jinin ka zai hau. Wallahi gara ka sarkin, in ka biya ta ni wuri za ka yi a bakin ciki. To amma kaga ba a so mu ji daɗi, yanzu ka kalle mu. Mu miliyan 170 nawa muke, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan arewa ne. Wanda ya fito da data ta kwamfuta duk duniya ake amfana ɗan arewa ne. Wanda ya taɓa tashin jirgin sama ya tashi baka fata ya yawo a duniya a gani ɗan arewa ne. Wanda ya fi kowa iya binciken polis a duk duniya ɗan arewa ne. Duk wanda suka yi mulki a Najeriya yawanci duk namu ne na arewa. Su Babangida, su Abdulsalamu, Algafata Malam, su Abacha, duk na arewa ne. Amma duk wanda suka yi mulkin nan a arewa, yanzu ka kalle mu. Ka kalle mu. Yanzu da Allah ka ɗauki tiriliyan 1 ka raba wa mutum miliyan 170, nawa nawa ta kama kowa zai samu? Malam gida lafiya? Ya gida? Ya aika? Masha Allah. Wallahi, malam ya aka yi haka baka koma ba? To kaga irin su duk tare muke da su a mai tuwe. Wallahi rahin taimako ne. Wallahi kaga wannan ka je mai tuwe kaga gurguzun irin wayannan yan arewa, wallahi sai ka fasa kuka. Ka je Alaba, ka je Matuwa, ka je Matu, ka je Maza Maza, ka je Marimbaci.
Ka je na Ibtu mai ta ka je Iddo. Malam, na gode, yaushe za a koma? To ai tun da ka shigo arewa na ga wannan bai kai can ba. Ko haka kai mai?
Awa muna can.
To alhamdulillah, to Allah ya tsari. Wallahi malam, duk rashin taimako ne, amma in ana taimako, in dan arewa ya je kudu alatsina. Dan in ka je Alaba sai ka rintuma kuka. Allah malam. To ai baka sani ba, duk Lagos yanzu in ne wa'azi a Alaba, akalla mota irin wannan sai 20 ta yi lodi. Ai ni rabka nake. Ai ni duk dan arewa in naje Lagos, billahi alladhi faɗa nake masa akan dawowa arewa. Wallahi sai na yi zazzaga na yi rabka in ce to duk wanda yake ƙauna Annabi Muhammadu, akwai wanda iyayensa suna nan, wani ya fi shekara 10 a Lagos, wani ya fi shekara 15. Akwai mutumin da ya ce shekararsa 32 a Lagos, a dalilin wa'azi na ya dawo Kano. Rashin taimako ne. Yanzu kwanan nan wani yaro yi jirgin sama, kame shi aka yi. Yanzu mutumin da yi jirgi, me ya basira na kame shi? A fitar da shi Turai ma a koya mai yadda ake jirgin. Su ma turawan in sun gama jirgin ba da biri suke gwada ba. A irin katon birin nan na Kenya sai ya dora ya sitiyaran an koya mai taba taba mai tirenin ya sama gwaji ne. In ma ya rikito dai biri ne. Shi ma a koya mai a gwada kamar haka. Ba a so mu ci gaba. Malam, ka san abin da zai kona ma rai? Miliyan 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 shine biliyan 1. Biliyan 10,000 so dubu shine tiriliyan. Yawwa, to ka ɗauki a siyo shinkafa tiriliyan 1 a zube ta a jihar Kano. In mun cinye ta a shekara 10, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya karɓi sallata. Duk Kano ba mu isa mu cinye shinkafa tiriliyan guda a shekara 10 ba. Iya. To ai tiriliyan 1 ka raba wa mu miliyan 170 ne. Ka ɗauki tiriliyan ka raba wa mutum miliyan 170, kowa zai samu miliyan 16 da 2,000 da naira 70 70. Duk ɗan Najeriya. Ko jinjiri ne, ko tsammani ne, ko motsin gado ne, ko sha'awa ne, ko tafiya zuwa kai, ko niyya ne. To ba sai abin da Allah sun haukace. Shi ya sa ka ga duk wani mugu yanzu, duk wani wanda yake da kashi a gindi, za ga duk inda ya tsuguna ba shi da abin zagi sai Buhari. Kuma in Allah ya da mai girma Buhari ta Allah ba tasu ba. Ƙara lafiya zai ma garau, yanda idan da lafiya sai ya jajirce bi izinin Allah ta'ala. A yaran na haka na faɗa wani ya riƙa muzurai, na ce to ya za ka yi da ni? Wani ɗan jarida ya ce malam kai baka tsoron abin da zai kai ido? Na ce to ayan kana gudun wahala kar ka zo duniya. Duniya ayan kana gudun wahala kul ka zo. Idan kana gudun wahala to idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce ce ni mm. Wallahi ni da kuka na zo. Ina kuka na tuntsuro. In yanzu da Allah sai mutum ya zo nan yana kuka, ai kaga ba kalau ba, tun nan da kuka maka zo. Da ka fado da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsidir sai ka ji ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori, kyanda iki, a kamo shi a mai kaciya. Da ka zama ɗan ƙwage kuma sai ka zama baka ji, kashe kadangaru, kamun gafiya, dokin kara, a kaso kadangaru kawai da Allah ba a awa biyu na yara. To da ka zama ɗan ƙwage kuma sai ka firgita, Legas Fatako a nace nema. Da ka ɗan tasa sai a yi ma aure. Wahala ta shigo. To ashe kaga talaka iba Allah kuma ga masu yawan tafiye-tafiyen akan hau mota a tafi kudu nema. To Allah ya haɗa ƙasa da ƙasa. Kudu sai da su, arewa sai da su, kowanne a cuɗanya juna. Yanzu idan ka je Alabar Rago za ka gurguzun ɗan Bahaushe ne. To Allah matsaloli suna shigowa tsakanin kudu da arewa, amma duk wanda yake yawan tafiye-tafiye a nan, ku riƙe bismillah, na ba ku ita saboda arzikin annabi. Duk wanda yake yawan tafiye-tafiye, to ku riƙe bismillah ga ta nan lakanin tsari. Wanda ya godiya shi na ba, wanda bai ce Allah saka ba, ban ba shi ba.
Na gode. Allah saka.
Ku riƙe bismillah mala a samu tumfafiya sai ku nemi ya takarda lakanin tsari ne, saboda Allah ya kawo zamani. Tun mutane yawanci ba su damu da addu'a ba. Da ko inji aka kafa sai an kwana 3 ana nika sadaka.
Sai an sauke wa injin Qur'ani, ai kaga ƙarfe ne, amma me yasa ake mai haka? Dan a samu albarka. In aka sai mota da sai an yi lodin Kano sadaka, a yi lodi a dawo nan sadaka, a yanka dan akuya. Ai kaga mota ce, amma me yasa ake mata haka? Saboda a tsarkake ta. In kuma ka ce ai abin hawa baya son tsarki, ka riƙa zana a mota. Wallahi tallahi sai ta kama wuta, inda direba a nan ya sani. Duk motar da kaga ta ki daɗi, yau ya rago ana ta bala'i, wallahi kila akwai yan ragadi. A in dai ana so ƙarfe ya zauna lafiya, ka taka ka ji zanzan, ka ji fu, ka ji albarka, to ka a riƙa zina a motar. In ku ana zina, wallahi sai an gama da masifa. Yanzu da yaran da da na yanzu, wanne ya saka fa albarka da tausayi da yawa iyaye addu'a? Ya? Duk wanda ka gani a nan a tsaye a dattawan nan, ba wanda ba a yi wa addu'a ba a gidan suna. Haka za a taru a yi harka arziki dankam, a riƙa ma addu'a. Sama da mutum 100 za su taru a sunan mutum ɗaya. Allah ya raya Ado, Allah sa mahaddacin Qur'ani ne, Allah jikan asalin gidan, Allah jikan Kabiru, Allah jikan Ado, Allah jikan Sabo, Allah jikan Hajiya Amina. Kakaka ta uku ma sai an mata addu'a. Wanzaman ya zo akan doki a fito da ƙwarya da jinjiri. Ƙwariya tana gefe ana aski, maroƙi ya kewaya idan ga ana aski, ana aski, ƙwariya sai ta cika da kuɗi. Eh, baba ta ta kuɗin da aka yi min aski da shi aka sai man tinkiya, Allah ya tsine ma mai ƙarya. Tinkiyar sai aka sai min maraki. Kakanmu sai ya ce a to tunda an sai maraki a kai shi Wudil a saido a siyo ya saniya. Ragowar kuɗin a kawo man ɗinkin sallah. Wallahi tallahi a irin kuɗin aski na yanzu ina da ɗakin. Ya ta mata ta yi wannan abin iri irin abu ya zama wannan abu ya zama wannan ya koma wannan ɗakin nan. Eh, amma yanzu dabino za a saya na ₦40 da ₦60, da asuba za a miƙa wa liman a ce yaran masu suna aka yi an samu Rabi'u. Eh, liman ya ce to jama'a suna aka yi fatuwa. Eh, sai a watse kama an yi caca, shi yasa ka ga tsinannin 'ya'ya. Ɗanka fa za ka kirawo ya ce baba baka gane wani. Eh, ka ji baka gane ba. A zuwa zance gun uwarsa haka ne ya firgita ka, ka ji baka gane ba. Ka tura tambaya sa rana baka gane ba, aka sa rana baka gane ba. Ka ɗau sadaki ka miƙa aka wanko uwarsa aka kawo ta ɗaka, ka kwaɓe ta kwaɓe kuka. Inna lillahi. Ka ji duk baka gane ba sai shi ya gane ɗan akuya. Yaran yanzu in fa ka biya yaran yanzu wallahi sai ka tsine mar. Ku riƙa yi masa addu'a yanzu Allah mala. Allah yanzu in ka haifa ɗa sai dai in kana so ku daidaita, wallahi kai ka zama ɗan shi ya zama uban, a zauna lafiya. Ɗanka fa za ka ce zo ka kai nika ya ce na ki, ka kai nikan in riga ka cin tuwon waye ɗan waye uba. Dole ya muna masa addu'a. Tunda yawanci duk sun faɗa ƙungiya. Irin ‘yan addu'o'i ma wanda ake a rubuta a allon sha ta rena. In yaro ya taso sai ya gan shi da ɗan gemu kamar jelar tsatso, ya fuskar nan kuyas, ya duba shimfiɗe ɗan tsoho ya mai nasiya. Ya yi sa'an tsohon sa fa ya bi ya ba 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 ɗan tsirri haka fa zai miƙe wa ya tsohon nasiya saboda ni ba dole he dai kwatara. Eh, dan Allah ya ji kan mahaifa, dan wani malami ya ce ya shigo ya karɓi lasifika a Abuja, ya ce to jama'a wannan malami mai wa'azi ku riƙe shi da kyau. Ya ce irin wa'annan ba a san masu wa'azi ba ne, mu muka san masu wa'azi ne. Babban malami ne a Abuja, kusan malamin baban gida ne ma. Eh, to ai yanzu a haka wani sai ya ganna kamar ɗan soko, ɗan shashasha shashasha haka. Ko ka malam, amma hikima ce yanzu in zan yi wa'azi a hauren wanki ai kana gani, yan wiwi ma sai ga sama da 100. Wallahi tallahi wiwi, wani ba da ɗaurin wiwi sai ya ɗaure jaka. Ya ce yaran ma ba za mu sayar ba. Eh, he an tayi. Eh, he an tayi daga wazi. Wallahi malam haka za ga ɗan ƙwaya. To in malami yana da hikima zai zauna lafiya, in ko ba shi da hikima zai ta faɗa ma da jahila. Malam namu ya ce kana matsayin almajiri sai ya ga mutum ya kunno taba ya taho, maza ka tare ya ku gaisa. Da taba a hannunsa, ka ce wani ya gida ya yi ka ku gaisa, gobe in ya ganka ba zai kunno ba. Eh, hikima ake musu, ai duk mai sabo a jeji in ka tunzura sai ya daɗa gaba. Me shan taba sai ya zo ce aran ma salamu alaikum, sai ka ce amin alaikum salamu. Barka da ya mama kullu.
Yawwa. To gobe sai ya zo gaban ka ya hura taba. Ya sai arama ko kana yin gafara ne? Kana yi din? Ba ka yi mai gafara Allah. Kaga ya fi ka gaskiya. Akwai malam saboda Annabi Muhammadu, Allah ya ji kan mahaifa. Akwai wani malami ma Allah. Shi ba wanda ya tsana irin yan daudu. A gaban su yake bi ne masa albarka. Yan daudin banza, tsinannu, la'anannu. Allah ya waye garinsa yanzu yana da ‘yan daudu a gidansa nahi na cikinsa guda uku. Kuma ragowa suna nan a raye. Yana tsugunna a ƙofar gida ma sai su zo su ce baba a gaya mana da ƙawayenmu. Eh, Allah gafata mala. To shi in malami ina